Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya na shan suka dangane da jinkiri wajen gudanar da shari'o'i, musamman kan batun ta'addanci. Jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun halaka 'yan bindiga biyu tare da jikkata ɗaya a wani harin da suka so kai wa shingensu a jihar Agadas da ke arewacin ƙasar. A Sudan ana ci gaba da aikin ceto domin lalubo mutanen da suka makale sakamakon zaftarewar ƙasa a yankin Darfur. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce bai taɓa adawa da shigar Ukraine a cikin ƙungiyar tarayyar Turai ba. To yanzu ga labaran yadda suke. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da babban zaɓen Kamaru da ke tafe a watan gobe, zaɓen da shugaba Paul Biya ke neman wa'adi na shida a wani yanayi da ake fargar yiwuwar hana masu kada kuri'a yin zaɓen. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa lura da matakan da mahukuntan Kamar ke ɗauka a daidai lokacin da zaɓen ke ci gaba da karatowa, babu tabbacin baiwa masu kaɗa ƙuri'a damar zaɓar 'yan takarar da suke shawa. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na majalisar, Volker Turk, ya ce fatan su ga mahukuntan ƙasar ta Kamar yayin wannan zaɓe da ke tafi shine tabbatar da kare haƙƙin jama'a tare da baiwa mutane damar aiwatar da zaɓin su maimakon yi musu tilasci ko barazana, wanda ta haka ne kawai za a tabbatar da samar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe. Kalaman na Volker Turk na zuwa bayan kamen 'yan adawa da mahukuntan Kamarun suka aiwatar, inda ko a cikin watan jiya suka kame mambobin adawar da yawansu ya kai 53, duk dai a ƙoƙarin dankwafe masu ƙalubalantar shugaban mai ci a zaɓen. Gamayyar 'yan adawar Kamaru ne dai ke ƙoƙarin ƙalubalantar Paul Biya a zaɓen, kuma wannan ne karan farko da ake samun haɗaka mai ƙarfi da ke makamancin wannan yunƙuri.
Masu ruwa da tsaki a Najeriya, musamman kan sha'anin shari'a, sun sabunta korafin da suke yi akan matsalar jinkiri mara tushe wajen gudanar da shari'o'i ko yanke hukunci kan waɗanda ake tuhuma da aikata manyan laifuka, musamman na ta'addanci. Korafin ya sake bijirowa ne la'akari da yadda cikin kankanin lokaci mahukuntan ƙasar Finland suka zartar da hukunci kan Simon Ekpa, wani mai ikirarin neman kafa ƙasar Biafra a Najeriya. To hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa a Najeriya ta ƙaddamar da wani kamfe domin wayar da kawuna don rage almubazzaranci a wajen shirya bukukuwa a cikin makarantun bokon ƙasar. Tuni hukumar ta fara irin wannan wayar da kan daga jihohin Borno da Yobe, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Bilyamin Yusuf ya aiko mana daga Maiduguri.
Hukumar dai na yin wannan kira ne ga makarantu da iyaye da su ɗauki matakai na hana wannan bikin na yaye ɗalibai, saboda a cewar su yana gurɓata tarbiyyar ɗalibai, kamar yadda babban sakatare a ma'aikatar Alhaji Nura Yusuf ke cewa.
Tsari a makarantu na ganin cewa an soke wannan tsari da ɗalibai suke yi, wadda mutum bai tafasa ba sai ya ƙone. Kaga ɗan nursery school wadda bai ma fara karatun ba, wai za a yi wai ana yaye shi. Me za a yaye a majanyi ko a mene oho? So saboda haka za mu yi faɗakarwa, kaga wai ɗalibi da abokiyar karatun sun zo gama sai ta buɗe nononta sai ya rubuta cewar na gama makaranta lafiya a kai. Wannan ai baɗala ce.
To ko yaya iyaye suka ji da wannan kira na wannan hukumar? Ga ra'ayoyin iyaye mabambanta.
Julius Emmanuel. Nursery zuwa primary school dan yana sa challenge ɗin yaro, zaka ga in abokinsa ya samu ya graduate an bashi textbooks, zaka ga shi yaron, in kana da yaro a gida, ga shi ma gobe zai fara kuka, baba na, sai ka ce to kai ma ka je ka yi karatu, in ka fito na farko za su baka takardu gift.
Malam Kasim, wallahi ba su da amfani, a hana kwata-kwata gaba ɗaya ma ba ta da amfani. Yaran da sun san nan daga nan in sun gama fifa ba za su tafi, yawancin su za su tada kayan baya a cikin makarantu, suna so su dake wani wayansu malamai su a cikin su wanda ba sa jituwa kam. Wallahi gaba ɗaya ma a hana ma gaba ɗaya, yana goyon baya 100%.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Malam Abba Aji na cewa wannan biki babu shi a dokar makarantar.
Kirista Muslim babu wanda ya ce ai wannan abun, kawai yara ne da shirme wasu, kamar a ce makaranta inda ya kamata a zo a ce an samu ilimi, an samu tarbiyya, amma sai ga an kawo ranar gama wai graduation day an ɗauki pen, kaga yaro na bin yarinya yana rubutu a baya, wai wannan ya ɓata tarbiyya ne. Wannan muna maraba da wannan dokar.
Tuni je wasu jihohin kamar Imo, Ondo da kuma jihar Benue suka soke wannan biki a firamare da kuma sakandare a jihohin nasu. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kashe ɗan bindiga tare da kama ɗaya tare da ƙwato makamai da kuma na'urorin sadarwa. Wannan ya faru ne a wani harin da 'yan bindigar suka kai wa shingen bincikensu da misalin ƙarfe 5 na yammacin Talata a kudu maso gabashin jihar Agadez. Jami'an tsaron su masu rasa soji ɗaya yayin da wasu daga huɗu suka jikata.